الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 27 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 25 ga watan Januwari, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 243 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallafan Ahmad Mustapha Faisal, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata muna tattaunawa dangane da tarihin ɗaya daga cikin na hannun daman Annabi, wato Ubayyu ɗan Ka'ab, Alaramma daga cikin manya-manyan alarammomin majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A inda mun shiga gaban da mala yake mana bayani dangane da ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suka sauka kai tsaye suke bayani dangane da shi wannan Ka'ab, a Ubayya ɗan Ka'ab. A inda karatun da ya gabata mala ya kawo mana Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitab. A nan ne muka zo da tafsirin Aljami li Ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi. Muke kan tattauna wasu daga cikin kalmomi da wasu bayanai wanda malamin ya yi, ba don komi ba sai don a fahimci su waɗannan ayoyi da suka sauka a kan wannan malami. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Domin karanta kusan aya ta 1 da aya ta 2 da aya ta 3, sai lokaci ya ƙure mana, a inda za mu tashi bayanan da za mu tattauna a kan aya ta 4. Allah madaukin sarki ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Malam Qurtubi ya ce qauluhu ta'ala wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, ay min al-yahudi wan nasara. Mala ya ce khassa Ahlul kitabi bitafriqi duna ghairihim, wa in kanu majmu'ina ma'al kafirin, li'annahum maznuna bihim ilm, fa idza tafarraqu kana ghayruhum mimman la kitaba lahu adkhala fi hadha alwasb. Jama'a, wata magana ne mai ƙarfi da Allah maɗaukin sarki ya gaya ma al'umma, kuma Annabi ya ɗora sa a kai, amma ƙiri da muzu suka ƙibi. Allah ya ce wa mata farraƙan lazina utul kitaba. Kaga waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, ba su rabu ba, ba su ware da junansu ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai da hujja, dalili gamsasshe, ilimi ya zo masu, sannan ne suka yi tsiya. Kun ga irin wannan abin da ke faruwa da mutane a waye gari, a ce sanda suke jahilai ba san komai ba, kansu na haɗe, sai bayan da ilimi ya zo masu sai suka yi mai, sai suka rabu. Wannan yana nuna cewa tun asali ba addinin Musulunci suke yi ba, Yahudanci ko Nasaranci suke yi. Wannan ya sa ba su tashi rabuwa ba Sai kamar yadda Yahudu da Nasara suka rabu, sannan su ma sai suka rabu. A lokacin da Yahudu da Nasara suke takaman ilimi, suke takaman sanin addinin Allah, suke takaman suna da annabawa da bin abin da ya zo daga Allah, daga annabinsu, to lokacin ne sai kuma madadin kansu ya haɗu a bisa umarnin Allah, a lokacin ne kuma suka rabu. Wannan magana na shaye muku shi in ce ku lura da kyau, ba waɗanda suke saba dokokin Allah irin suwa? Irin ustazai. Nakan buga misali in ce ka lura da kyau, ustazai ba sa sallan nafila, ba sa yi. Ka kalle su da kyau, ustazai ba sa karatun Alkur'ani. In ga ustazi na karatun Alkur'ani, ƙila ɗalibi ne da malamin shi a aji ya tirsasa shi, amma ga kawai ya ɗauki Kur'ani yana karantawa, ustazi baya yi. Don Allah, duk wanda yake da wani ustazu da ake cewa ustazu ne a unguwansu, ya sa ido ya gani da kyau, ta gaba sa yi. Waya ce an kira sallah, kaga ustazai sun zo masallaci da wuri, an zazzauna, an yi nafila, ana tasbihi ko ana karatun Kur'ani kafin liman ya zo a yi sallah. Ustazai ba sa wannan aikin. Kun gano wannan da kyau ko? Ustazan da shekara 20, 30, 40 baya, jama'a, suke wannan abun. Idan ustazi ya riƙa, bai samu sallan jam'i, sai an kusan gamawa ne ustazi yake zuwa. Sannan duk wani hatsaniya da rikici na addini akwai bakin ustazi a ciki. Shi sa irin waɗannan ustazan suke raba kan al'umma. Tsammaninsu su yan sun yi karatu, sun san abin, saboda haka raini ga abin ya taso. Allah ka ji kan Mala Albani, yana faɗi yana cewa in ka je Jami'atul Islamiyya, za ka je ka samu waɗannan 'yan jami'an waɗanda suka daɗe, za ga ko haɗa sahu ba sa yi. Sai ga mutum ya yi kabarin sallah kawai ya saki hannun haka kawai kabar, ya saki kafa. In ya ga an ga mutum yana kaf kaf, sai a ce sabon salafi. Mala daɗe na wannan maganar, ɗabi'un ustazai ne. Yan jama'a, kada ku kalli abin da Yahuda kaɗai suka yi, ku kalli abin da ke faruwa a cikinmu. An gane wannan da kyau ko? Domin ka ɗauki izina ga waninka don kai taka tsantsan ga abin da kake yi. An gane wannan da kyau ko? Ka ɗauki izina da waninka don kai taka tsantsan da abin da kake yi. Yanzu wannan ayar ba ta cikin al'umma ne kwata-kwata? Jama'a, mun fahimci wannan? Tana nan fa, amma yau ake wayen gari musulmi suke samun kansa a cikin me irin waɗannan rabuwa da saɓani da ƙin juna. Kuma Allah ya ce wannan aikin waye? Aikin Yahudi ne. Kar ku manta, in kun manta kuma bari in tuna muku, ku je ku bi karatun da muka yi a cikin littafin Almilal wan Nihal. Mun yi bayani akan cewa tafarkin shedan ne wannan rabuwar. Sannan waɗannan miyagun aƙidin, tun daga kan Yahudanci har Nasaranci, har zuwa waɗannan aƙidin da aka ƙirƙira na ƙarya ake ɓatar da mutane, irin su khawarijanci, shi'anci da sauransu, dukkanin tafarkin waye? Tafarkin shedan ne. Shahar satani duk sai da ya kawo mana su. Addinin Iblis ne. Shi sa Yahudanci ne sai ya kalla, in ya kalli cewa kai ba za ka yi Yahudanci ba, sai ya sirka maka shi. Shine addinin jahiliya. Duk mun yi waɗannan maganganun a cikin Sharhu Masailil Jahiliya da muka karanta da kowa nan ai. Ba wanda ba mu karanta da shi ne yana ji ba. Amma ka je ka bi ustazan nan, ba abin da ya dame su. Kawai duk abin da bai masu daɗi a rai ba, to wannan abin ba wanda ya sai sa su yi shi. Abin da ya masu daɗi a rai kuma wannan abin za su yi, kuma ba sa damuwa in sun yi ma Allah da Annabi ƙarya. An gano wannan da kyau ku? San ba sa damuwa.
Ganin suke abin da suka tsara a cikin zuciyarsu, a cikin tunaninsu, wannan abin shine daidai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai ya ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba. Malam Qurtubi ya ce ai minal Yahudi wan nasara. Su wane ne utul kitaba? Ya ce Yahudawa da kuma nasara. Mala ya ce khassa Ahlul kitabi bitafriqi, an keɓance Ahlul kitabi ne da wannan rarrabuwa, waɗannan su ware, waɗannan su ware, waɗannan ba su son su wannan, waɗannan ba su son su wannan, su ware, su ɗaiɗaice, su wargaje. Allah ya keɓance su ne duna ghairihim, ba kira mushrikai ba. Kun san ayan ta ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi, sai aka ce wal mushrikina. Amma da aka zo wajen at-tafarruq, rabuwan da Allah ya hana, sai keɓance ahlul kitab. Jahili ko bai iya raba kan kowa. Duk inda kaga an samar da saɓani da rabuwa, suwa suke wannan aikin? Ustazai ne suke yi. Ko a cikin ahalul kitabi su suka yi. Kuma yanzu a nan Allah maɗaukin sarki yana yaba ma abin ne, ko suka yake da Allah wadare da shi? Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Mala ya ce wa in kanu majmu'ina ma'al kafirin, duk da cewa ahalul kitab da sauran ɓangarori na kafirai duk ai a tare a gayya ɗaya suke, amma sai aka ware su da ambato, li'annahum muzannuna bihim ilmun, saboda su ana masa tsammanin fa suna da ilimi. An gano wannan? Shi yasa idan malami ya ƙi abin da Allah ya ce, in Allah ya ta siffanta, sai ya siffanta shi da kare, sai ya siffanta shi da jaki. Kuma annabi na cewa laysa lana mathalus su, bai kamace mu mu riƙa buga misalai mummuna ba. Amma idan malami ya bi Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya kwatanta shi da kwatanci mafi ɗaukaka. Ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Cikin bayan Allah waɗanda suka fi jin tsoron Allah kaf malamai ne. Ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Malami bi Allah kenan. Idan malami ya bi Allah, sai Allah ya saka shi a cikin jeren giyan inda yake. Shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'imun bil qist. Mun gano wannan da kyau ku? Idan malami ya bi Allah, sai Allah ya haɗa shi aiki ɗaya da na annabi. Ya ce walau rudduhu ilar rasuli, sai ce me? Wa ilal lazina utul ilma la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Malami bi Allah kenan. Malami na sauka daga umarnin Allah ko, sai Allah maɗaukin sarki ya ce matsalul ladina hummilit Taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Wanda ga littafin ya ƙi aiki da abin da yake ciki, to wannan misalin shi misalin jaki ne ɗauke da kayan littattafai. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ka biya masu misalin mutumin da muka yi mashi baiwan ayoyinmu, fansalakha minha, sai zuƙe jikin shi daga ayoyin, fa'atba'ahu shaitan fa kana min al-gawin. Madadin ya zama yaron shaiɗan, sai shaiɗan ya zama yaron shi, sai ya zama daga cikin hallakakku. Ka ji fa, atainahu ayatina, wanda can ake ɗaukaka darajar shi, yau sai shaiɗan ya zama almajirin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Na Mange yake cewa shaiɗanin mutum Iblis bai kai shi kangara ba. Fa'atba'ahu shaitan fakana min al-gawin. Sai ce walau shi'ina la rafa'anahu biha, da mun so da mun ɗaga shi, mun ɗaukaka shi Ta sandiyan wannan ilimin. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Sai dai kawai ya nemi ya wanzu a bayan ƙasa, ya ɗauka abin da yake faruwa haka zai ci gaba da tafiya diman da'iman, ya zaman shi ya shantake kawai sai koma bin son zuciyan shi. Mun gano wannan? Shi sa duk wanda ya sa son zuciya cikin addini an shiga matsala. Wata ba hawahu fa mathaluhu kamasalil kalbi, misalin shi misalin kare, in tahmil alaihi yalhath, idan ya ji ka dara akan wani aiki mummuna da yake yi, za ka ji shashsheka da haushi irin na karnuka. Au tatrukuhu yalhas, in ma ka bar shi fa haka zai te ba hutu, kullum haka yake. Sai Allah ce faqsusul qasasa, ka biya musu wannan misalin, mai yiwa sa yi mai sa shiga tetayinsu. Mun gano wannan da kyau ko? Shi sa in malami yake Allah sai a ce mai kare, in malami yake Allah sai a ce mai jaki, in malami ya so Allah sai ya samu mai maɗaukakiyan darajar da babu mai babu irinta. Kun gano wannan? Shi sa duk wata harka da ku ga ta ɓace addini ko, kar ku tuhumi wani mamu, kar ku tuhumi wani jahili. Wa ya fadda shi? Ustazai ne. An fahimci wannan da kyau ko? In an tambaye ka ina yake, ɗauko littafi ka buɗe. Duk abin da suke mafi yawancin shi me suke bi? Son zuciyan suke bi. Duk abin da suke yanka ce akwai a littafi ba za su kawo ba. In sun tashi ɗauko maka a littafin, in sun kalli kai jahili ne, sai su bankara maka ma'anan shi, sai su baka haka kawai don su cimma mai gurin zuciyarsu. Allah ya kiyaye. Mala yake cewa li annahum muzannuna bihim ilmun, saboda su ana masa tsammanin ilimi. Fa'iza tafarraqu, in waɗanda ake masa tsammanin sun san Allah, sun san addinin Allah, kuma suka samu suka rarrabu, kana gairuhum mimma la kitaba lahu adkhala min hazal wasfi, wanda su ba san littafin ba, to su ne mafi cancantan masu kutsa cikin me, cikin wannan siffan. Yanzu malami ɗaya yana kaucewa ko, Allah kaɗai san jahilin da zai ja. Jahili na kaucewa ko matan shi ba zai iya ja ba. Ya ga kusan wannan, ko matan shi ba zai iya ja ba, ba abin da zai iya yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ware su da ambato, bai kira mushrikai ba, bai kira jahilai ba, sai kirawa, sai kira utul ilma. An gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Sai ce illa min ba'di ma ja'adhumul bayyina, bas rarrabu sun karkasa kan jama'a, sun rarraba addini, sun zo da san rai, ba su yi wannan ba sai sanda suke tinkahon ilimi. Ai atadhumul bayyinatul wadiha, sai da dalili ƙarara ya zo masu suka ƙara natsa. Wannan yake nuna maka duk lokacin da mutane suka ƙi Allah ko ba sa ƙara ɓata sai sanda hujja da dalili ƙarara ma ya zo masu, lokaci ne za su ƙara ɓacewa. An fahimci wannan? Kun gane abin da nake nufi? Waɗanda suka ɗauko ɗabi'a na takaman ilimi, wannan abin ya sa su suka ɓata ko ba sa ƙara nutsa cikin ɓatansu sai lokacin da wani ilimi ƙarara ya zo masa akan ɓannansu, lokacin ne suke ƙara zurfafa ɓata sama da wanda suke a baya. Kuma yana ganin kana da hankali ba sai an makwatance ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce wal ma'ana bihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yahudu da Nasara ba su rarrabu ba, dama a rarraba suke yi. Annabi ya ce za su kasu gida, sun kasu gida 70 da wani abu ma. Nasara ma sun kasu gida na 70 da wani abu. Zuwan annabi sai ya ƙara me rarraba su kuma. An fahimci wannan? Dan Yahudawa suna da ilimi sama da yadda kake da shi.
Sun san komi da shaidan Alkur'ani. Shine sai mala ya ce ai Alkur'anu muwafiqan lima fi aidihim min alkitabi bi na'atihi wa sifatihi. Alkur'ani ya zo masu da siffofin annabi kamar yadda littattafan da ke hannunsu suke ɗauke da siffofin annabi ƙarara, sun karanta, sun sani, sun gani. An gane? To kallo irin waɗannan ustazan da suke haifar da fitina cikin addini, duk abin da za a karanta masu na abin da suke ba kyau suna fa da shi fa, kuma za su karanta, za su gani, amma ba za su bi ba. Me yasa? Hawa. Ba za su bi ba. Shi ne abin da Malam Ƙurɗubi yake cewa siffofin annabi sun zo masu, littattafan da ke hannunsu, ƙur'ani ya zo da siffa irin wannan siffan da ke cikin littattafansu game da kamannin annabi, amma kuma ƙiri da muzu ba za su bi ba. Mala ya ce wa zalika annahum kanu mujtami'ina ala nubuwatihi. Da sun haɗu gaba ɗaya kan cewa shi annabi ne, har zai zo ma a ƙarshen duniya za su haɗa kai da shi su yaƙi mushrikai. Kullum abin da suke biyawa kenan, sun fi kowa cewa sun yi imani, sun yarda da shi, amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru. Mun gano wannan? Ka kalli usadan nan da kyau, da ka kalli yadda suke, amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru. Shi sa duk wanda ya ɗauki tafarkin ɓatattu ko kana ɗauko shi ka aje, sai ga yadda ka san gwangwanin alale, cib da cib haka za ga sun yi. Sai dai Allah ya kiyaye. Mala yake cewa falamma bu'isa, yayin da aka aiko shi, jahadu nubuwatahu, sai suke jayayyan annabtan shi, wa tafarraqu, kuma suka rarraba kansu. Faminhum man kafara, daga cikinsu akwai wanda ya kafirta bagayan wa hasadan. Me yasa shi? Saboda keta da me? Hasada. Keta kawai, shi mugu ne kawai, bari ya fasa kowa ya rasa, bari ya ɓata, bari ya dargaza, cin da dai bai samu ba, to bari a yi me? A dasa wawa kowa ya wargaza. Bagayan wa hasada. Wa minhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya imani, kaman wa? Ubayya dan Ka'ab, Abdullahi dan Salam. Ka qaulihi ta'ala wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Ai Yahudu da Nasara ba su rarrabu sun karkasa sun watse ba sai bayan da ilimi ya zo masu. Me yasa suka rabu? Bagyan shine abin da ya ce keta da me? Hassada. An gano wannan da kyau ku? Duk wanda kaga sun raba kan al'umma ko kabi zaga akwai bagyan wa hasadan. Shi ko mai hasada ko bai iya canza abin da Allah ya zo da shi na tsari. Allah bai iyawa, ba abin da yake iya sakewa, sai dai kawai ya ta kunci a ran shi. Wanda yake mahasada kuma kamar yana ƙara zuba mai taki ne. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Ƙila wasu malamai suka ce albayyinatu shine albayanul ladhi fi kutubihim, bayanin da ya zo a cikin littattafansu, annahu nabiyyun mursal, cewa manzo Allah annabi ne da Allah ya aiko. Qala ulama, malamai suka ce min awwal sura ila qaumihi qayyima hukumuha fi man amana min ahlil kitabi wal mushrikin. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ma tafarraqa hukumu fi man lam yu'min min ahlil kitabi ba'da qiyamil hujjaj. Duk wanda hujja ya tabbata mai ya ƙi bi, to wa ma tafarraqa alladhina ida ke kan shi. Sauran mushrikai kuma ayoyin baya. An gano wannan da kyau ko? Kaga sabla dan o dan o menene Kab, Ubay dan Kab, su suna daga cikin wanda suka yi me? Suka yi imani kuma suna da ilimi. Su kuma waɗancan suka ƙi me? Suka ƙi yin imani. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wa ma umiru, Kaga ko ba umarce su ba illa liya'budullaha, face kaɗai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini gare shi, hunafa'a, suna bin abin da yake daidai, suna bauɗe ma abin da yake ba daidai ba. Wa yuqimus salata, an umarce su da tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, wa yu'tu zakata, kuma su ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima. Fihi thalathu masail. Qurtubin kenan ai. Yace akwai matsaloli uku a cikin nan. Al'ula qauluhu ta'ala. Matsala na farko da ya ce wa ma umiru, ai wa ma amara ha'ula'il kuffar fit taurati wal injil. Ba umarnin da aka yi ma waɗannan kafirai a cikin Attaura da Injila. Kun gano wannan? Ba a yi masu wani umarni ba. Zai ka ce wa ma umira ha'ula'il kuffar fit taurati wal injil. Ba umarnin da aka yi masa a cikin littattafan da suke takama sun fi kowa sani, illa liya'budullaha. Kawai an ce ne su bauta ma Allah. Ai liwahiduhu, su kaɗe ta Allah. Mun gano wannan da kyau ku? Kaɗai me? Su kaɗe ta Allah kaɗai. Iyakan umarnin da aka yi musu kenan. Mukhlisina lahuddin, kuma in za su bauta ma Allah, su bauta ma shi da wa? Shi kaɗai. Duk abin da za su yi, su keɓanta Allah shi kaɗai a cikin su yi. Ai al'ibada. Wa minhu qawluhu ta'ala, qul inni umirtu an a'buda Allah mukhlisan lahu din. Annabi ma da kanshi an ce bauta ma Allah shi kadai, yana memene? Tsarkake ibada ga Allah kadai. Wa fi haza dalilun ala wujubin niyya fil ibadat. A cikin wannan aya akwai bayani da ke nuna wajibcin yin niyya cikin ibadu kaf. Fa innal ikhlasa min amalil qalbi, saboda ikhlasi aiki ne na me? Aiki ne na zuciya. Wa huwa allazi yuradu bihi wajha Allah ta'ala la ghayruhu. Shine abin da ake nufin fuskan Allah da shi kadai, banda wani shi. Duk abin da kai don wani abu, Allah ka shiga matsala. Kun gano wannan? Mafi yawancin mutane ba san me ake gaya masu akan irin waɗannan abubuwan ba. Za ka yi addini, wai addinin ka wai wani ne zai gaya ma ga abin da Allah ya ce, ka ce to ai duk lalibe ake yi. A mu ba lalibe muke yi ba. An gano wannan da kyau ku? Haka dama Allah ya ce a yi, haka dama annabi ya ce a yi. Mutane ba san me suke yi ba. Shi za duk wanda ya miƙe kafa ya yi abin da yake so ko, wallahi ya shirya zai ga abin da baya so. Allah shi kyauta. Mala ya ce a thaniya ƙauluhu ta'ala hunafa, ai ma'ilina min al'adiyani kulliha. So ake duk wani salon addini ka bauɗe mashi ila dinil Islam. Kinan ba umarnin da aka yi masa a cikin littattafansu illa umarni na farko, bauta ma Allah shi ɗaya. Na biyu, su tsarkake Allah cikin bautan. Na uku, su yi bara'a ga duk wani addini zuwa ga addinin Allah. Kun gano wannan da kyau ku? Iyakan umarnin kenan. Wa kana Ibn Abbasin ya ƙolo hunafa ala dini Ibrahim alaihi salam. Mun gane hunafa da Allah ya ce shine su tsaya kan addinin Annabi Ibrahim. Wa ƙila hanif man ikhtatana wa hajja. Ana ce ma mutum yana kan millat Ibrahim ko alhanafiya irin wannan wanda ya kaciya kuma ya aikin hajji. Yanzu kalli mutanenmu saboda tsaban san rai. Na rantse da Allah, mafi aksarinmu za mu iya tara kuɗi mu je aikin hajji. Na rantse da Alkur'ani za mu iya. Amma ka san matsala, ba mu san mahimmancin aikin hajjin ba ne, ba mu san shi ba ne, wallahi ba mu san shi ba ne. Wai abin da muka sa a ranmu ko Jira muke sai wata rana ta musamman ta zo da muka samu wasu kuɗi na banza ko aka biya mana ko muka yi kuɗi, sannan za mu aikin haji. Ba ka ganin mutane da ba san mahimmancin layya ba, ba su layya? Ba san mahimmancinta ba ne, ba sani ba ne sam. Wasu abin da suka ɗauka layya ne mai kuɗi ne, kuma ragon da za a yi layya da shi duk tsadan shi ya wuce 40,000. Ka shekara ba ka iya ajiye ma Allah 40,000 da za ka yi layya ba ka shekara. Kun gano wannan da kyau? Yanzu kalli ɗan takaitattun wanda muke karatu da sunan wajen, a ce kowa nan zai layya. Jama'a, za a wadatar da mutane da nama ranar sallah ko ba za a wadatar ba? Amma 'yan rantsuwa zan yi, na san adadin wanda za su yi layya. In layya ta zo nan, kafaran da zan yi kaɗan ne. Duk wannan bayanin da ake ko ba za su ji ba fa. Kuma waɗanda za su fara taka wannan bayanin su ne suwa? Su ne ustazai. Ina ga ba abin da ya dame su, kuma duk sun san wannan. Duk wani hadisi da bayanin malaman fiƙihu da aka yi akan darajar layya da abin da ake samu, sun riga kowa sani, amma ba za su yi ba. Ka shekara ba za ka iya nuna ma Allah godiya ta hanyar yanka ragon layya dan shi ba. Saboda me wai ba ka iya wannan ba? Layya ne fa Amerikawa suke son su kwaikwaya, suka fitar da yankan talotalo. Ana son a layya ne ba iya ba. Kun gano wannan? Duk wani ba Amurke ya san mahimmancin wannan ranar, amma kai baka san mahimmancin layya ba. Inda wadata ko matanka huɗu ne, kowa sai kai mata layya, a raba mutane nama, a yi abubuwa. In kana da manyan 'ya'ya, kowa ma ya yi. In ka lura gari ana cikin yunwa da sauransu, kana iya yanka rago ɗaya da shanu biyu ko uku a raba mutane nama. Amma za ga mai arziki yana da arziki fa, wai da sallah ba zai iya kayar da sa ya yanka saboda Allah ya raba ma talakawan layin shi kaɗai ba, ba zai iya wannan ba. Kun gano wannan? Amma kuma so suke wai duk wani abin da ya taso da ya shafi girmamawa na rayuwa da addini wai a yi masu. Ni ba na girmama su ai. An gano wannan da kyau ko? Nawa ne sa? Ko san 100,000 aka yanka za a iya raba mutane da za su amfana, sa na 100,000 kacal. Kuma na rantse da Alkur'ani, masu arzikinmu sun samu riban da ya fi 100,000 a shekarar nan. Ba su iya tsige ta su ce Allah, wannan abin da muka yi muka faranta ma talakawan karai, muna tawassuli da wannan kai mana kaza ba, ba za su yi ba. Kun gane? Na biyu, na farko abin da zai hana su wannan, kila malaman da ya kamata su gaya musu ba su gaya musu ba. An gane? Ko kuma ganin suke daga sun yi sun talauci, ko kuma munin zato zai shiga ransu da cewa bana in mun samu mun yi baɗi ba mu yi ba, to za a waye gari talakawa za su yi mana kaza. Ina ruwanka? Shi bai taɓa yunkuri zai ce fa ne a gidan shi bai samu hali ba. Kyale shi kawai, yi mai abin da za ka iya yanzu. Amma wallahi ji maku nake yi, kada mutum ya zo ya kwanta mutuwa a irin wannan yanayin yana gurin ina dama Allah maɗaukin sarki ya ɗaga mai ƙafa, ya zo ya waɗannan ayyukan, kuma lokaci ya ƙure mashi. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wala Allah ba zai ɗaga ma ƙafa ba. Ga kuɗin ka tara na banza na wofi, ba kai tarbiyan ƴaƴanka tarbiyan addini da za su yi wannan ba, kayi tarbiyan su ne tarbiyan bautan kuɗi da kake yi, haka za su ƙare. Gane? Kuɗin ne ke gabansu kawai. Don wautan da aka sama mutane a rai, in dai kana sallah an gama.
Yana sabon annabi su ma sai ce suna sallah sai su watsi. Koko jama'a, kun ga waɗannan ayyuka na gefe su ne Islam. Kuna wasa, su ne Islam. Ba ku san me kuke yi ba. Shi sa za mu zo ta rana, kun ga ayan nan na laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra kaza kaza. Za mu zo mai tafsirin ta ku gane. Ranan kowa zai rena kanshi, za ka rena wayanka, za ka san me kake yi. Allah ya kiyaye. Ya ce wanda ya kaciya kuma ya me ya haji. Wallahi jama'a, mutanenmu za su iya tara kuɗi su je aikin haji. Yanzu malamin nan ba yana aikin gwamnati ba, zai iya ware albashin shi duk wata ya cire 5,000 ya aji. Wannan na haji ne, ba zai taba ba. Kafin ya koma ga Allah zai je aikin haji, ba wanda ya biya mai zai je. Amma yana nan buhun shinkafa ya fi mai aikin hajin nan, taliya ta fi aikin hajin nan, atamfa ta fi aikin hajin nan, sabon mashin ya fi aikin hajin nan, kaza ya fi. Yana tara kuɗi ga sun kai wani waje, sai wani guri ya zo mai. Ka je ga mutanen Indonesia da mutanen Malaysia da Pakistan da Afghanistan da mutanen India da sauran mutanen Asia ɗin nan, wallahi in kana tattauna da su za su ce sun shekara kaza suna tara kuɗin da zuwa aikin hajji da shi. Amma ka waye gari ka zama bawan riga, bawan kwaɗayin bakinka, ka yi abin da zai amfanar da kai a lahira, wannan ba shi ke gabanka ba. Kuma su abin da jama'a suke so kawai mu zo nan mu riga gaya masa abin da ransu ya masa daɗi, su ci gaba da ɓannan da suke yi, su tafi wajen Allah sai su ce Allah ga wanda muka dogara ya gaya mana ya ƙi gaya mana, har sai an kusan kai ka aljanna ce to dawo, akwai matsala ɗaya a nan wajen. Isa za mu gaya maka ko na rikewa za ka yi. Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Na rantse muku duk wanda ke nan waje ko wanda zai iya aji naira dubu dubu har ya samu daman da zai je mai aikin haji. Ko barin gaya muku, kun ga mutanen birni sun fi kowa kangare ma aikin haji. Yanzu mutumin ƙauye Allah Allah yake noma ya san yadda zai samu ya siyar ya biya kujera ya tafi. Haka ne? Makiyayi ba filata ne haka. Amma wanda yake bariki ba abin da ya dame shi, in dai gwamnati bata bashi ba, wani mai kuɗi ɗan uwan shi bai volunteer ya bashi ba, to kawai shi shike na Allah bai kira shi ba. Kuma wallahi sai Allah ya goranta maka ranar lahira, ya ce mun baka daman da za ka yi. Duk abin da ake ba tsimi ba ne. Ya aka yi ka iya gina gida baka je hajji ba? Ta ya ka iya yi? Ba tsimi ake yi ba. Allah ku ji tsoron Allah. Wai abin da mutane suke tsoro, wai ka kama ka je aikin haji wai za a ce maka mai kuɗi ne. Allah ka sa ta ce mana masu kuɗi har mu koma gare ka. Ba gara a ce ma mai kuɗi da ce ma talaka ba. Yau me talauci ya daɗa? Me talauci ya daɗa? Kuma dukkaninmu za mu iya wannan. Ka ware wani account ka ce sunan wannan account ɗin, account ɗin zuwa haji ne. Duk kuɗin da za ka sa a ciki, to ba ɗaukansu. Wallahi sai ka ji. Idan da kuɗin za a zama su kai 100,000, 200,000, 150,000, za ka yi ɗaukan wata harka da za a riƙa yi da kuɗin suna ƙara nunnunkuwa. In baka san ba za ka kashe ba. In da ka ware nan da shekara 10 ne ko 12 ko 15 kana sa ran ka je aikin hajji ko, idan Allah ya kalli kyakkyawan niyyanka, Allah zai rage maka wannan. Wallahi za ka ji. Kun gane wannan? Annabi ya ce ku biyinta da zuwa aikin hajji da umara, wannan yana koran talauci. Amma kira mutane kana gaya masu magana ƙiri-ƙiri su ƙi ji. Kuma magana wa kake gaya masu? Na Allah. Magana wa kake gaya masu? Na annabi. Ku gane wannan? Dukkan kunan za ku iya kaf. Ba wanda a nan wajen Ban yadda ba zai iya ba sai wanda ake sa mai abinci a ɗakin uwar shi. A wannan shi ba zai iya ba, amma duk nan wanda ke ganin su nan za su iya. Akwai wanda in yi tsimi nan da shekara ɗaya, wallahi zai iya zuwa aikin hajji, amma ba za su yi ba ne kawai. Duk wanda kake gaya mai yana nan yana sa ma zuciyan shi wani abu daban. Kaga sharrin usadanci ko? Zai sa ma kan shi bin san ran shi akan wannan abun. Kai kuma da kaje ka kukuta, kai ta tsimi, kana tarawa, za ka aikin haji, za ka je ibada, kana yunƙura, su za su fara cewa yanzu haka wani ne ba shi, yanzu haka wani ne ya kai shi, yanzu haka kaza. Duk wani gulma da ake a duniyan nan daga gindin ustazai take tasowa. Ina gaya muku gaskiya, ni ma ba ustazin ba ne, ai na san ma'aikatan ne. Ku gane, da ban san wurin ba ko wani sai gaya min, na sani ne. Kisa nake faɗi dangas. Ka san maroƙiya ba zai iya faɗi abin da nake faɗi ba. Wani ɗan ƙwadugo da kawai sana yake nemo abinci da zai je ci da iyalan shi, wannan magana in ya faɗa ustazai za su ƙure shi. Amma ni ɗaya daga cikinsu ne ai. Kun gano wannan? Na san me ke ciki kuma na san me suke yi. Amma magana aikin hajjin nan, duk sanda na karanta wannan ko, wallahi tsoron da nake ji mana kar ya zama abin da Ibn Abbas yake faɗi, duk wanda yake da halin wannan bai yi ba, to bai kan addinin Annabi Ibrahim ne. Wallahi malam, wallahi wallahi wannan shine abin tsoro na a raina. Amma nawa ne aiki kujerar aikin haji? Miliyan 1 da wani abu ne ba. Yau za ka yi ƙoƙari ka tara. Idan Allah ya kalli ninyanka mai kyau ne, Allah zai taimake ka. Amma yau za ga mutum yana ansa albashi 50,000, 70,000, 100,000, dubu kaza, bai ware wani kaso ya ce wannan na hajji ne, wannan na layye ne, wannan fa ibada zai ma Allah da shi. A ba zai wannan ba. Duk abin da ya samu ya ce ina bai ma isa, har abada ba zai ishe ka ba. Domin la in shakartum la azidannakum, baka gode ba har abada ba zai ishe ka ba. Amma kirikiri san rai ne. Ko da sana'a hannu kake kana samun 2,000, 1,500 a kullum, ko ka fitar da wani asusu ka ware kullum za ka riƙa aje naira 100 ko naira 50 ko naira kaza, ka ce na haji ne. Idan Allah ya kalli ninyanka da gaske kake yi, wallahi zai sauwaƙe maka zuwa aikin hajjin. Ma mutanenmu ba za su yi ba. Za ka ta gaya musu irin waɗannan shawarwari a iska. Yanzu akwai arniyan da muke magana da ta je Jerusalem, take cewa da kuɗin da take sana'an gashin masara ta riƙa tarawa. Ni za ta yi ma wa'azi don ta mai da ni, don na ba ta dama ta magana da ni. Ta ce da Allah ya kalli niyyanta mai kyau ne sai kawo wanda ya biya mata. Na ce gaskiya ne, da Allah ya kalli mugun niyyanki sai ya kawo na ɓatacce da zai taimaka miki ɓata. To in ya zama kafira tana da irin wannan nazarin, kai musulmi me yasa ba za ka yi ba? Dan me ba za ka yi ba? Kanan kana jiran wai sai wani dan uwanka mai kuɗi ya zo ya maka hidiman da ke kan mai kuɗi yana da yawa. Kuma yanzu na gaya muku irin masu kuɗin wanda ba sa iya yanka rago ko sa su ciyar da maƙotansa saboda Allah, kuma suna da hali. Mu Allah maɗaukin sarki ya kawo arzikin ku ga yadda za a yi. Mun gano wannan? Billahi lazi ku ga yadda za a yi. Nan za a riƙa zuwa ana aje shanu. Ce ina yan Tudun Jukun, kwashi guda biyar. Kwarin ɗan goma, kwashi guda biyu. Tukur-tukur, kwashi kaza. Yan kaza, kwashi kaza. Duk ku je ku yanka ku ci. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Annabi ya je aikin hajin ban kwana, raƙuma 100 ya soke. Kun ji mai gidanmu da muka ce muna bin ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. An gaya muku jilsatul istiraha shine kaɗai koyan mazabin manajin magabata, ko ajinu, ko sallan juma'a ƙarfe 9, ko cin naman doki, ko saki uku a kalma ɗaya, ko yawo da Bulugul Maram da raba kan jama'a. An gaya muku wannan shine tabarkin magabata. Duk abin da annabi yayi ne sai an yi kawai.
In ga ba a yi ba kawai ba a samu halin yi ba, amma an samu halin yi ko sai an yi shi. Gani kana da hali, kamata yake girki ƙosassun shanu da layya guda 100 ka raba bayan Allah. Mun gano wannan? Ka raba bayan Allah. Yanzu ba daga Germany ba ne aka riga a koma 'yan Tijjaniya da shanu suna yankawa? An yi wannan ko ba yi ba? Daga wasan Germany. Amma nan malaman su suke cewa ana aiko ma Izala kuɗi daga ƙasan Yahudawa. Sai ga su da kansu a rediyo sun ce an aiko masu da kuɗi. Ok, dama Germany ƙasan su manzan Allah ne. Eh, nan ne ƙasansu? To Germany ƙasan Shehu Tijjani ne ko ƙasan Inyas? Ya aka yi 'yan Germany suke aiko muku da sa akwai layya in ba addinin ku iri ɗaya ba ne? Amma an ce ana aiko kuɗi daga Saudiya ya zama abin zagi. Mu kuma kuɗin nan da ake aiko da su daga Saudiya har yau ba mu san wanda ake ba ba. Ka ji mutumin da ya iya ansan kuɗi daga Germany shine yake sukan wanda yake ansa daga Saudiya. Yanzu abin da ya zo daga garin sa annabi baka so? Wanda ya zo daga Isra'ila fa ƙarya kake yi, sai dai ba kuɗi ba ne. Ya girgiza kai ne bai so kuɗin? Wala. Kuɗin? Ta aka ce in ka ga mutum yana gargaran mutuwa, ka ce a kawo kuɗin nan bai buɗe ido ba ko, to ba zai tashi ba. Amma ya saura minti 5 ya mutu, ka ce a miƙo kuɗin nan, sai a ɗan kyafta ido ko da bai buɗe duka ba. Ka annaha minal qulubi nuqratun. Jama'a, kun ga waɗannan abubuwa guda biyu, kowa ya sa maran shin Allah da sai ya yi su. Layya kuwa duk shekara ka ɗora ma kanka sai ka yi duk shekara. Hajji kuma ka sa ma kanka in Allah da sai ka tara kuɗin da sai ka je aikin hajji. Barin gaya muku, yanzu noma da za a yi a wannan daminan, kowa a nan ya sa ma kanshi in Allah da sai ya noma abin da a cikin shi sai ya sami kuɗin zuwa aikin hajji. Inda wannan kyakkyawan niyyar ke ko Allah zai taimake ka har sai ka yi. An gane? Yanzu waɗanda za su je aikin hajjin bana, manoma sun fi yawa ninkin ba ninki, saboda an ce su koma gona sun koma. Ga ƙarti suna ta zama a cikin gari, hammatansu na ɗoyi, madadin su je su yi noma su samu arziki su ci da iyalansu, ka zauna lafiya kaki. Ana baka shawara sai kafirai sun ji. Yau fa daga kudu ne inyamurai suke zuwa jihar Kebbi suna ansan gona suna nomawa, saboda ba ku da tunani, ba ku san me kuke yi ba. A waye gari tattalin arzikinku na trader sun anshi, noman da kuke takama za su anshi. Sai a waye gari a ce Disamba in sun ga dama su ce ba wanda zai ƙara cin shinkafa, saboda suke nomawa. Yanda in Lahadi ta yi kana da buƙatan abin da za ka siya na kayan masarufi, sun kulle shagunansu, ba kai saka samu ba, saboda mutuwan zuciya irin na ɗan arewa bahaushe. Mun gano wannan mutuwan zuciya. Don me ba ku noma ƙasanku da kanku ba? Ba mu da yawan ne da mu noma? Su ma in ban da mutuwan zuciya irin nasu, shinkafa ba ruwa take so ba? Yankin ba ana ruwa kullum ba? Ba sai su ta noma ba? Su noma da yawa su anshe noman. Man fetur nasu, noman ma nasu, sai dai matsalan ƙasar ya ƙarama ce, ya ƙarama ce. Da aka ɗauko yankin su gaba ɗaya aka dunkule, kila ma ya ɓace a cikin Kano da Jigawa. Ta ma mu da muke da filin, filin ya zama na me? Har yau mu ba mu san ko mu suwaye ba. Ka san babban matsala in ka jahilci kai wai kai waye kai. Allah madaukin sarki ya kyauta.
To shine sai mala yake cewa qalahu Sa'id ibn Jubairin. Mala ya ce as-salis ath-thalitha, dama ba ce masail guda uku ba ne. Na uku, qawluhu ta'ala wa yuqimus salata, su tsaye da sallah ko ai bi hududiha fi awqatiha, yanda aka ce ke sallan da haddodinta akan lokacinta kuma. Wa yu'tu zakata, sannan su ba da zakka, ay yu'tunaha inda mahalliha, ka ba da zakan a mahallinta. Wa zalika dinul qayyima, ay zalika dinul ladhi umiru bihi dinul qayyima. Wannan tsarin addinin da aka umarce shi, aka umarce su da yi, shine addinul mustaqim, shine alqayyim, miƙaƙƙen addini wanda bai da mishkila. Mun gano wannan da kyau ko? To yanzu wannan shine aka umarce mu muma, kuma shine aka yi me aka umarce su suma. Amma tsakaninmu da Allah, mutanenmu suna wannan? Suna yi? Ka kalli yadda mutane suke sallah. Duk wanda kalli sallan sai ka tausaya mashi, kowaye. Dama sallan condemn ai, domin akwai wani a zamanin Annabi, sahabi ne, ya zo gaban Annabi ya sallah, Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba sallah kai ba. Amma yanzu mun ce to ba ina sallah, kana yi, ta shiga ba mu waje, kana yi, amma dai ba dai dole a karɓa bayi. Ko kana yi, ba ka saka ce dole dole sai an karɓi sallanka ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ka isa ba, sai ka yi ta yadda me yadda aka ce ka yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce ƙala kasirun min rijali tafsiri wa siyar, da yawa daga cikin malaman tafsiri da tarihi suka ce inda ma nazalar hazihi a sotul bayyana, yayin da Allah ya saukar da wannan sotul bayyana, qala rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Ubay ibn Ka'ab, sai Annabi ya ce ma Ubay dan Ka'ab, inna Allah amarani an aqra alayka hazihi sura, Allah madaukin sarki ya umarce ni da in karanta maka wannan sura. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Ubay ibn Ka'ab, Annabi ne ya ce ma Ubay dan Ka'ab, inna Allah azza wa jalla amarani an aqra alayka, Allah madaukin sarki ya umarce ni in karanta maka lam yakun alladhina kafaru. Qala, sai ya ce wa sammani laka, ya kira suna na gare ka? Qala na'am, ya ce e. Fabaka, sai ya fashe da kuka. Akhrajahu fi sahihaini. Shi Ubay bai ma san ya kai wannan darajan ba, bai ma san ya kai wannan martaban ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi biyayyanka da ɗa'anka sai kai ka inda baka yi tsammani ba. Mala ya ce wa qawluhu ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Wannan ayan ma Mala ya ce ta sauka kan Ubayyu da Allah ya ce kuntum, ku ɗin nan ku ne khairu ummatin, khaira ummatin, mafi alkhairin al'umma baki ɗaya, ukhrijat lin-nasi, wanda aka yi ku don amfanar da jama'a. A hadisi Annabi ya ce khairun nas mai yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Ta'amuruna bil ma'rufi, wanda kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkar, sannan kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna masu imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi, da za a samu Kiristoci baki ɗaya su imani, lakana khairan lahum, wannan da ya zo masa alkhairi da su da 'yan uwansu Yahudu. Allah ya ce minhumul mu'minun, daga cikinsu akwai muminai, wa aksaruhumul fasiqun, mafi yawancinsu 'yan tawaye ne. Qala Ikrima wa Muqatil, Malam Ikrima da Malam Muqatil suka ce nazalat fi Ibn Mas'udin wa Ubay ibn Ka'ab wa Mu'az ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Wannan ayan ta sauka kan Ibn Mas'udin da Ubay dan Ka'ab da Mu'az dan Jabal da Salim maula Abi Hudhaifa. Alaramomin nan ne ko manyan alaramomin zamanin Annabi. Wa zalika anna Malik Bin Daif wa Wahab bin Yahuda al-Yahudayaini, su waɗannan duk Yahudawa ne. Qala lahum, suka ce ma waɗannan malaman, inna dinana khairun mimma tad'unana ilaihi, addininmu ya fi alkhairi akan wanda kuke kiran mu mu bi. Wa nahnu khairun wa afdalu minkum, mun fi ku alheri kuma mun fi ku falala. Fa anzalallahu ta'ala hazil aya, sai Allah ya saukar da kuntum khaira ummatin, ƙarya suke yi, ku ku ne mafiya alkhairin al'umma, ukhrijat linnasi, wanda aka fidda ku na musamman don ku amfanar da mutane. Ta'muruna bil ma'rufi, domin kuna aikin umarni da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkari, sannan kuna hana me? Mummuna, sannan wa tu'minuna billah. Sai Allah ce walau amana Ahlul kitabi, da waɗannan masu cika bakin za su yi imani, lakana khairan lahum. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce sifatuhu wa wafatuhu radiyallahu anhu, siffan Ubayy dan Ka'ab da kuma lokacin da Allah madaukin sarki mai rasuwa, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Kana Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu rajulan laysa bil kasir wala bil tawil. Shi Ubayyu ba mutum ne gajere ba, sannan ba dogo ba ne. Abyadur ra'as, shi kanshi fari ne. Ka sa ko mutumin da yake da farin kai kuma ba tsoho ba ne, gashin kanshi fari ne. Wallihiya, gemun shi ma fari ne. Wa tuwfiya Ubayyu radiyallahu anhu fi khilafati Usman Ibn Affan. Ubay ya rasu a khalifancin Usman dan Affan radiyallahu anhu sanata 30, hijira na da shekara 30. Wa rahimallahu Ubay ibn Ka'ab as-sahabi al-jalil alladhi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqra'u alaihi al-Qur'an. Allah ya ji gan Ubay dan Ka'ab wanda annabi da kanshi yake karanta ma Qur'ani. Wallazi qala anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda annabi ya jinjina mai ya ce aqra ummati Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun littafin Allah cikin al'umma na kaf Ubayyu ɗan Ka'ab ne. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Wannan shine ƙarshen tarihin Ubayyu. A karatu na gaba za mu tashi tarihin Abu Talha Zaid bin Sahal. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.